Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahi rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa musulmi, bayan sallama, barkanmu da sake saduwa a wannan karo. Kamar yadda na yi muku alkawari, yau Allah ya kamu. Kwanan baya na yi muku bayani akan wato duk wani wanda yake da sihiri a jiki ko baki ko ido, kambun baka ko hasada ko masu na shaidan, ga yadda zai yi, ga yadda zai karanta ayoyin ƙur'ani, ya yi amfani da zuma, ya yi amfani da dabino, ya yi amfani da man zaitun. Na sha muku irin wannan bayani na mintuna kaɗan-kaɗan. To alhamdulillah, akwai wani bayani da na yi kwanakin baya wanda na ce akwai ayoyin ƙur'ani da za a karanta wa'yanda ake ce musu ayatul harqi wal azabi. Ayatul harqi wal azabi ma'anarsu ayoyi ne na ƙur'ani waɗanda za su ƙona shaiɗan, za su tada gobara a gidajen shaiɗanu, su hallakar da su idan ba su tuba ba, sannan kuma su azabtar da su in ba masu mutuwa ba ne. Wayannan ayoyi suna nan cikin ƙur'ani, malamai sun fitar da su. To na yi bayani akan cewa idan kana son ka samu lafiyar jikinka ta ɓangaren sihiri da aka yi ma ko aka yi miki, hasada da ake maka ko ake miki, baki da ido, kambun baka da yake tattare da kai ko kuma yake tattare da ke, ka samu babban kofi ko ki samu babban kofi, a zuba ruwa kamar yadda na yi bayani, a nemo dabino guda bakwai a sa cikin wannan ruwan, a bashi aƙalla ya jiƙu ya yi kaman awa 2 ko awa 3. Bayan ya jiƙu, za a cire wannan dabinon. Idan aka cire shi aka ajiye shi, sannan za a karanta wa'annan ayoyi da zan faɗa, wa'anda ake ce musu ayatul harqi wal azabi, a cikin wannan ruwa. Bayan an ajiye zuma a gefe, idan aka ciro wannan dabino da ya awa 2 ko awa 3 a cikin wannan ruwa, ruwan da ke cikin kofi, za a ɗau wannan ruwan ka kusantar da shi zuwa ga bakinka. Kafin ka zuba zuma, kafin ki zuba zuma, sai ka karanta wa'annan ayoyi da zan faɗa a nan gaba. Sai ka ɗau alƙalami ko ki ɗau alƙalami, ka rubuta, ki rubuta surar da kuma nambar ayar da zan faɗa. Wayannan ayoyin su ne yadda za a karanta. Lokacin da kake karantawa, bayan ka kusantar da wannan kofin da yake cike da ruwan da dabino ya jiƙu a ciki, kana karantawa iskan bakinka yana faɗawa ciki, sannan kana karanta aya ɗaya kana tofawa, ko rabin aya wurin waƙafi kana tofawa. Hakanan za ka gama karanta wa'annan ayoyi, ayoyin alharqu wal azab. Ga ayoyin nan, idan ka ɗau alƙalami, idan ki ɗau alƙalami. Na farko za mu fara karanta ayatul azab, inda Allah ke cewa ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, innal ladhina kafaru bi ayatina sanuslihim, har zuwa ƙarshe. Suratun Nisa aya ta 56. Suratun Nisa aya 56. Suratun Nisa aya 56. Zan ringa maimaitawa so uku don a riƙe. Aya ta biyu, innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillah, shi ma Suratun Nisa aya 167 har zuwa aya 169. Suratun Nisa aya 167 har zuwa aya 169. Na uku, faɗin Allah, inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu, Suratul Ma'ida aya 33 zuwa 37. Suratul Ma'ida aya 33 zuwa 37. Suratul Ma'ida aya 33 zuwa 37. Na huɗu, wa yawma yahshuruhum jami'an ya ma'sharal jinni, Suratul An'am aya 128 Har zuwa aya 130. Aya 128, Suratul An'am har zuwa aya 130. Suratul An'am aya 128 har zuwa aya 30. Na biyar, faɗin Allah, iz yuhi rabbuka ilal mala'ikati anni ma'akum. Suratul Anfal aya ta 18 zuwa 19. Suratul Anfal aya ta 12 zuwa 14. Aya ta 12 zuwa 14. Iz yuhi rabbuka ilal mala'ikati anni ma'akum. Iz yuhi rabbuka ilal mala'ikati anni ma'akum. Suratul Anfal aya 12 zuwa 14, aya ta 12 zuwa ta 14. Sannan na shida, faɗin Allah, falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum. Suratul Anfal aya ta 18 zuwa 19. Suratul Anfal aya ta 18 zuwa 19. Na bakwai, faɗin Allah, walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ikatu yadribuna wujuhahum zuwa ƙarshe. Suratul Anfal aya ta 50 zuwa 52. Suratul Anfal aya ta 50 zuwa 52. Suratul Anfal aya ta 50 zuwa 52. Na takwas, faɗin Allah, qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum wa yukhzihim. Suratul Tauba aya ta 14 zuwa 15. At-Tauba aya 14 zuwa 15. Suratul Tauba aya ta 14 zuwa 15. Na tara, faɗin Allah, wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. Suratu Ibrahim aya ta 15 zuwa 17. Suratu Ibrahim aya 15 zuwa 17. Suratu Ibrahim aya ta 15 zuwa 17. Na 10, faɗin Allah, wa taral mujrimina yawma idhin muqarranina fil asfad. Suratu Ibrahim aya ta 15 zuwa 17. Suratu Ibrahim aya ta 15 zuwa sha a Suratu Ibrahim aya ta 49 zuwa 51, sorry. Suratu Ibrahim aya 49 zuwa 51. Faɗin Allah, wa taral mujrimina yawma izin muqarranina fil asfad. Wa taral mujrimina yawma izin muqarranina fil asfad. Suratu Ibrahim aya 45 zuwa 51. Ibrahim 49 zuwa 51, sorry, 49 zuwa 51. 49 zuwa 51. Na 11, faɗin Allah, qala fakhruj minha fa innaka rajim. Suratul Hijr aya 34 zuwa 35. Suratul Hijr aya 34 zuwa 35. Suratul Hijr aya 34 zuwa 35. Na 12, fa wa rabbika lanahshurannahum wash-shayatina. Suratu Maryam aya 68 zuwa 75. Suratu Maryam aya 68 zuwa 75. Suratu Maryam aya 68 zuwa 75. Na 13, ha faɗin Allah, hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim. Suratul Hajj aya ta 19 zuwa 22. Suratul Hajj aya ta 19 zuwa 22. Suratul Hajj aya ta 19 zuwa 22. Na 14, faɗin Allah, adhalika khairun nuzulan am shajaratu zaqqum. Suratul Saffat aya 62 zuwa 73. Suratul Saffat aya 62 zuwa 73. Suratul Saffat aya 62 zuwa 73. Ta 15, faɗin Allah, inna shajarata zaqqumi ta'amul athim. Suratul Dukhan aya 43 zuwa 50. Suratul Dukhan aya 43 zuwa 50. Suratul Dukhan aya 43 zuwa 50. Na 16, faɗin Allah, sanafurghu lakum ayyuha thaqalan. Suratul Rahman aya 31 zuwa 47. Suratul Rahman aya 31 zuwa 47. Suratul Rahman.
Aya 31 zuwa 47. Wa'annan su ne da ake ce musu ayatul azabi, ayoyi ne wa'anda za su azabtar da shaiɗan idan bai bar jikin mutum ba, za su azabtar da shaiɗan da ikon Allah. Sannan saura ayatul harqi, ayoyin da za su ƙona shaiɗan, za su tada gobara a wuraren da suke, ayoyin da za su hallakar da su da izinin Allah da taimakon Allah. Wa'annan ayoyin su ne faɗin Allah: laqad sami Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Suratu Ali Imran aya 181. Ali Imran aya 181. Ali Imran aya 181. Na gaba, na 18 kenan, faɗin Allah: walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ikatu, walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ikatu. Suratul Anfal aya ta 50. Suratul Anfal aya ta 50. Suratul Anfal aya ta 50. Na 19, faɗin Allah: wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin. Suratul Hajj aya ta 8 zuwa 9. Aya ta 8 zuwa 9, Suratul Hajj. Suratul Hajj aya ta 8 zuwa 9. Na 20, faɗin Allah: hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim. Suratul Hajj aya ta 19 zuwa 22. Suratul Hajj aya ta 19 zuwa 22. Suratul Hajj aya ta 19 zuwa 22. Na 21, na ƙarshe, faɗin Allah: innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minat. Suratul Buruj aya ta 10. Suratul Buruj aya ta 10. Suratul Buruj aya ta 10. Kada a manta, ‘yan uwa musulmi, kamar yadda na faɗa, idan ka ɗau wannan kofi ko kika ɗau wannan kofi wanda aka jiƙar da dabino guda bakwai, idan son samu ne ya zama dabinon Ajiwa, idan ba Ajiwa, dabinon Madina, idan ba dabinon Madina, dabino dai wanda ya zo daga Saudi Arabia. Idan ba a samu ba, ko da dabinon da yake garinku ne, insha Allahu mujarrab ne, zai taimaka da ikon Allah. Sai bayan ka karanta wa'annan ayoyi da na faɗa, ayatul harqi wal azab, ka tofa, sannan ka ɗauko zuma cokali ɗaya ko rabin cokali ko cokali 2, gwargwadon yadda kake so, sai ka zuba shi cikin wannan ruwa wanda dabino ya jiƙu a ciki, sai ka ɗauka ka sha. Idan ka sha, aƙalla a sati ka sha sau uku, ba don ƙayyadewa ba. Misali, yau Juma'a idan kai ka sha kofi ɗaya, gobe ma ka yi the same ka sha ɗaya, jibi ma ka yi the same ka sha ɗaya. Idan ka so, idan ka yi yau Juma'a, gobe za ka huta, jibi ka yi, gata ka huta, washe garinsa ka yi. A sati dai aƙalla, ba don ƙayyadewa ba, ba wajibi ba ne a ƙayyade, amma aƙalla a samu ka sha wannan so uku. Kowanne idan ka karanta wa'annan ayoyi da na faɗa, namba 21 nan, gwargwadon yawan ayoyin wurin namba, idan ka gama shanye wannan, gobe ma idan za ka yi ko jibi za ka yi, the same wa'annan ayoyi gaba ɗaya za ka karanta. Aƙalla ka ɗau kaman sati 3 kana wannan ɗin. Idan ka so za ka yi wata ɗaya, idan ka so za ka taƙaita a sati ɗaya, wata 2. A duk lokacin da ka sha wannan, ka yi tawassali, ka zama kana da yaƙinin, kana da tawakkali, Allah zai taimaka maka. Al'akhzu bil asbab, da sunan sihiri da aka yi min, baki da yake tattare da ni, ko ido ko hasada, ya Allah ka ɗauke. A duk lokacin da ka sha wannan ko kika sha wannan, za ka ji alamomi, ko mutuwar jiki, ko jiki ya yi nauyi, ko jiki ya kama ciwo, ko ya fara ƙaiƙayi, ko kuma ya hana ka, ya hana ki bacci, ko mutum ya ringa mafarke-mafarke. Duk wani reacting da za ka ji ko za ki ji a jiki, kakka damu, karki damu, ki ci gaba da yi bi iznillah, da taimakon Allah, wa'annan ayoyin za su zama sanadiyar lalacewar duk abin da aka yi ma ko aka yi miki na sharri Bi iznillahi subhanahu wa ta'ala. Yan uwa musulmi, wayannan su ne ayatul harqi wal azab. Ƙarshe ina roƙon yan uwa musulmi, ina baran addu'a kamar yadda nake taimaka muku, nake tura muku irin wayannan abubuwa. Nima ina da buƙata ta, Allah kaɗai ya san abin da ke cikin zuciyata. Ina buƙatar addu'ar ku, kariya da sauran abubuwa. Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku lafiya, Allah ya kare mu da kariyarsa. Duk wanda yake nufin mu da sharri ko kaidi ko sihiri ko baki da ido, Allah ya sanya katangan ƙarfe tsakaninmu da shi. Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya tabbatar mana da zama lafiya a ƙasarmu Najeriya. Duk wanda yake da niyyar kawo rudani a Najeriya, Allah ka yi maganinsa, Allah ka gafarta iyayenmu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.